Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Barin cuta a cikin jiki halakar da kai ne, halakar da jiki ne. Babu cutar da Allah subhanahu wataala bai mata magani ba. Sannan bai sanya kowannen mu zai zama likita ba, sannan bai sanya kowannen mu zai zama mai rashin lafiya a lokaci ɗaya ba. Allah ya yi cuta ya kuma yi magani. Sannan ya faɗa ta bakin Annabi, mu je mu nemi maganin cututtuka. Domin me? Allah ya yi cuta, ya yi magani, sannan sai ya sanya maganin cututtuka a hannun waɗanda ya ba su wannan sani. Annabi yana gaya mana a cikin hadisi, yana cikin Sahih Abu Dawuda, hadisi mai namba 3874, yana cewa Allah ya ce: "Inna Allah anzala da'a waddawa'a waja'ala li kulli da'in dawa'an fatadawu wala tadawu bi haram." Allah ya saukar da lalura na rashin lafiya, sannan ya saukar da magani, sannan ya sanya ga kowane lalurar ciwo akwai magani. Amma in za ku yi magani, wala tadawu bi haram, kar ku yi magani da abin da yake haramun, in ji Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Idan kana da lalurar rashin lafiya a jikinka, ka yi iyakan ƙoƙarinka ka je ka nemi magani a wajen waɗanda Allah ya ɗora alhakin abin a wuyarsu. Amma ka sani, kakka yi magani da abin da yake haramun ne. Ashe kenan barin cuta a cikin jiki lallai illa ce ba ta wasa ba. Domin lalura tun yana ɗan ƙarami, Hausawa kan ce ice tun yana ɗanye ko ake tankwasa shi, in ya riga ya bushe to kaga sai me? Sai karyewa. Mafiya yawa asibitoci ba a kawo masu mara lafiya sai ya jigata ya wahala, ya jigata ya wahala, ya zama na laluran ta kai wani yanayin da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A lokacin ne za a kawo mutum. Sannan wanda duk ya kawo mara lafiya yana Allah Allah a kula da mara lafiyarsa, wanda shi a ka'ida na rashin lafiya dole ne wanda zai duba mara lafiyan sai ya yi bincike, ya tabbatar da me ke damin mara lafiyan, me da me aka yi masa kafin yanzu, me ya same shi. Sannan wannan abin ne zai ba shi daman ya ɗora dangane da abin da ya shafi me ya dace a yi ma wannan mara lafiya. Duk lalurori na rashin lafiya da muke gani, wallahi tallahi, idan muka bari ta yawa a cikin jiki, to takan zo ta haifar da wasu irin lalurorin da ba za a iya maganin shi ba. Misali, mu ɗauki kamar lalura ta ƙanjamau. Mu ɗauki lalura ta ƙanjamau. A lokacin da take HIV, human immune virus, a wannan lokacin in aka je aka auna, ƙaruwa take yi a cikin jiki, ninkuwa take yi a cikin jiki, ninkuwa take yi a cikin jiki. To idan Allah ya taimaka aka ɗora mutum akan magani, yana sha, yana sha, in viral load ɗin ya zamo ya yi ƙasa, to wallahi tallahi yakan duk abin da.